بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Litinin 19 ga watan Safar a shekara ta 1448, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan 8 a shekara ta 2026 miladiya. A wannan darasi namu mai albarka na karatun littafin Al-Aqidatu Tahawiyya ta Imam Abu Ja'far At-Tahawi Al-Warraq, Allah ya ji kansa da rahama, daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 34. Idan ba a manta ba, karatunmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen matashiya ta 91, inda ya ce wa aslul qadri sirrullahi ta'ala fi khalqihi. An gane ko? Ma'ana asalin ita ƙaddara sirrin Allah ne da ya ɓoye wa bayinsa, ba wani bawa da ya san ƙaddararsa. Duk abin da kaga ya faru ƙaddararka kenan, kuma baka isa ka santa ba kafin faruwar ta, ballantana ka guje mata. Domin idan mutum ya san gobe zai yi haɗari in yayi tafiya, to sai ya yi me? Sai ya fasa. In kwa ya sani kuma ya tafi, to ya zama me? Mahaukaci. Amma Allah ya ɓoye wa bayi ƙaddarorinsu ba su sani ba. Sirri ne Allah ya aje a cikin bayi na ƙaddara, bayin su kansu ba su sani ba. Kuma da aka ce bayi, hatta annabawa wanda su ne mafifitan bayan Allah ba su san me zai same su ba na ƙaddara. An gane ko? Allah subhanahu wataala ya ce da annabi, ka ce qul ma kuntu bid'an minar rusuli wa ma adari ma yuf'alu bi wala bi. Ka ce ni ba ni ne farkon manzanni ba, kuma ban san ya za a yi da ni ba, ban san ya za a yi da ku ba, ma'ana ban san me zai faru gobe ba kenan. Qul la amliku li nafsi naf'an darran wala naf'an illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su. Ubangiji ya ce kul, ka ce da su, la amliku li nafsi, bana iya mallaka wa kaina darran cuta, wala naf'an ko amfani, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so kawai. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, kuma da na san gaibu, lastakthartu min alkhairi, da kwazona na aikin alheri ya fi haka. Dan in ka san gaibu, to ka san kwana nawa ya rage ka mutu, to kuma kwanakin da suka rage masa ne ya mutu, ƙoƙarinsa na aikin alheri zai fi, zai ƙaru, kowaye shi kuwa. Kanta a karatu na yau za Imam Tahawi Allah ya ji kansa da rahama ya ce lam yattali ala zalika malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Annabi mala'ika makusanci bai isa ya hango gaibu ba, bai isa ya hango kaddara ba. Hatta mala'ika Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu da dukkan sauran mala'iku ba wanda ya san abin da aka kaddara masa. Su kansu suna tafiya ne akan kaddara, ba su san me zai faru ba gobe ko jibi ko gata. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu, ba wata ran da ta san me zai faru gobe, sawa'an ran nan ta mala'ika ce, ran nan ta manzo ce, ran nan ta mursali ce, ballantana waliyi, ballantana kuma ƙasa da haka. Da haka Imamu Tahawi ya ce mala'ika makusanci ma baya tsinkaye akan haka, ma'ana baya iya sanin me zai faru gobe, baya sanin me ke tattare da shi na kaddara, ballantana wanda yake tattare da waninsa. Wala nabiyyun mursalun, kai haka ma annabi manzo shi ma bai san kaddararsa ba, ballantana kaddarar waninsa. Domin kaddara sirrin Allah ce, kamar yadda Imam Tahawi ya faɗa, Allah ya ɓoye ta gabayi.
Ban san taka ba, baka san tawa ba. Kowa yana gudana ne kamar yadda Allah ya tsara masa, kuma sai abin da Allah ya so yake faruwa ga kowa. Kowa. To ina masu cewa shehunnai duk inda kake suna ganin ka, sun san me kake yi, sun san kaiwarka, sun san komowarka? Kaga wannan ƙarya ne. Kowane shehi bai san abin da yake tattare da shi na ƙaddara ba, sai abin da Allah ya tsara masa. An ce wai Shehu Abdulkadir, wai kana a kananka ko Katsina, idan ka tashi kai magana, zaman Bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina. To ka kenan ya san gaibu, yana da ilimi irin ilimin Allah na sanin komai da ke gudana a duniya, komai a cikin halitta, wanda kuma wannan ƙarya ne, shirka ce. Da haka Allah subhanahu wata'ala shine kaɗai masanin abin da ke gudana a cikin halittarsa, shine kaɗai masanin abin da zai faru ga kowa cikin bayi. Kafin faruwar abin ba wanda yake iya sani sai Allah subhanahu wata'ala. Kuma cewa manzanni ba su sani ba, mala'iku ba su sani ba, bai rage musu komai cikin darajarsu ba, domin daman ba aikinsu ba ne. Ba sharaɗi ba ne sai sun sani za su zama manzanni. Ba wani manzo da Allah ya ce maka sai ya san me zai faru gobe sannan zai zaɓe shi ya zama manzo. Allah bai shar'anta haka ba. An gane ko? To sannan kamar yadda muka faɗa, hikimar da yasa Allah ya ɓoye wa mutane sanin abubuwan da suke faruwa tattare da su rahama ce a gare su, tausayawa ce a gare su, tare da kuma nuna musu cewa su bayi ne, suna da iyaka. Shi kuma Allah shine mahaliccin da bai da iyaka. Akwai abin da in ka san shi tattare da kai ba zai zame maka alkhairi ba, zai zame maka fitina, zai zame maka tashin hankali. To da haka Allah ya ɓoye maka dan ka zauna lafiya, Allah ya ɓoye maka dan ka samu hutun zuciya, Allah ya ɓoye maka domin rashin sanin ya fi maka sanin alheri. Kun san wannan sau da dama a cikin abubuwa da yawa. To sannan kuma idan bawa ya zama ya san komai, to me bambancin sa da Allah? Amma dole ne kamar yadda muka sani a samu bambanci tsakanin sifofin bawa da mai bawa, sifofin mahalicci da abin halitta. Idan yanzu ka ce duk bayi ko kuma wasu daga cikin bayi daidai suke da Allah ta fuskar sani, duk abin da ya sani sun sani, to me bambancin su kenan da Allah? Tare da Allah ya ce laisa kamislihi, ba wani abu da yake kama da Allah. Duk abin da yake na Allah ne, ba wanda ya kama da shi, ko mala'ika ko manzo. Amma yau an wuce maganan mala'iku, an wuce maganan manzanni, shehunnai ma ake cewa sun san duk abin da Allah ya sani. Duk abin da Allah ya sani sun sani. Wai har wani shehu ya ce wai ba dan kai ya tona wa Allah asiri ba, da ilimin da Allah yake ɓoyewa ɗin sai ya faɗa kowa ya sani. Kuma kai da yake mahaukaci ne ka yadda. Yanzu a satin nan za ku ga wasu clip, duk da an samu tadarubi, na bibi clips ɗin, amma an samu tadarubi. Tadarubin shine wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. Kun san yana daga cikin alamar da ake gane ƙaryar zance, a samu me rarrabuwar baki a wajen faɗarsa. Bahaushe ya ce wai wai kada da ƙarya ko? Wani malami ne a garin nan ya rasu, amma kwanan nan na ga an fito da kilif ɗinsa ana faɗa, ya lissafa wasu mutane a garin nan, wai tare suka raka Shehu Ibrahim Umara, suka tafi Umara tare da shi. Wai da suka je, Shehu Ibrahim ya ce musu to a fito da la'asar za a je ziyara, ma'ana za a shiga kabarin masallacin Annabi ta Babu Salam a yi masa sallama. Sai ya ce wai kowa ya sako rigarsa mafi kyau, ya fesa turare. Kaga duk wannan abu ne mai kyau ko? To amma so ake a ja hankalinka da wannan, ai za a girmama Annabi. Wai da suka tafi, da ya shiga Babu Salam ya je daidai kabarin Annabi, wai da yawa Annabi sallama, sai da aka ji Annabi ya amsa, kuma sai da Annabi ya kama sunansu dukansu, wane wane wane. Wai daga nan wai duk Larabawa Wahabiyawa suka ce, duk Wahabiyawa suka kiɗime, aka yi ta shiga ɗariƙa. Dan Allah, a ina za mu samu wannan labarin? Wane kamfanin jarida ne ya buga wannan labarin? A wace tasha aka ga wannan labarin? Ina ne source ɗin wannan labarin? Zai yi wannan abin ya faru a ce su 'yan Najeriya kaɗai suka sani? Wannan ƙarya ce a fili take, ƙarya ce a fili take. To sai na ci karo da kilif ɗin wani, shi kuma ya ba da labari, shi kuma sai ya ce Shehu Tijjani ne.
Shi wancan ya ce Shehu Ibrahim ne, to kenan ma'ana duk shehunan ku in ku suka je suka yi wa Annabi sallama yana amsawa, ana ji. Tijjani ya je yayi an amsa, Inyasi ya je yayi an amsa, to muna jiran wani ma. Kuma in banda hauka, Nana Fatima bata fi waɗannan ba, bata yi wa Annabi sallama ba a kabarinsa, bata ziyarce shi ba, bai fito ya fito ya amsa mata. Ma'ana sun fita daraja kenan. Aliyu bai fi waɗannan ba? Kana nufin bai ziyarci kabarin Annabi ba, bai masa sallama ba, shi bai amsa masa ba? Kenan su ya wannan abu ne simple arithmetic, 1 plus 1 is equal to 2. Ƙarya ce. Wai tun daga nan ya rantse Shehu Ibrahim waliyin Allah ne. In wani ma ya ce shi ba wali ba ne, yanzu shi ya ce Shehu Ibrahim ba wali ba ne, ƙwarai wali ne amma na shaiɗan. Walawala ce fa, damfara ce fa, tsafi ne fa. A ƙasan nan Malam Bakar Gumi yana alƙalin alƙalai, wani mutum ya so ya cinye kuɗin ɗan uwansa bayan ya abokin kasuwancinsa ne sai ya mutu. Da ya mutu yana masa kuɗi masu yawa. Lokacin yana alƙali aka kawo masa ciki da yake ba da labari na shari'o'in da suka bashi wahala a lokacin yana alƙali. Yace sai aka kawo masa ƙarar shari'ar wane ya mutu yana bin wane kuɗi, shi kuma wanan ya ce ai wanan ya yafe masa, shi kuma wanda ya mutun ga takarda ina bin wane kuɗi, amma shi kuma ya ce ya yafe. Da rigima ta kaure sai ya ce a tafi kabarin wanan aje a tambaye shi. Ashe ya shirya surkullansa da tsafinsa. Aka je da ƴaƴan mutum da komai, aka je kabarin wane, aka ce wane ya ce na'am, kuɗin da kake bi na ka yafe min? Eh. Yara suka rasa yadda za su yi, sun ji muryar ubansu 100%. Aka kawo Malam Abubakar Gumi ƙara, ya ce mu je ko kabarin. Ya ce ya je, ƙarshe ya gano wata tukunyar tsafi ce aka binne take magana. Ya za a yi mamaci ya mutu ya magana? Inna ma yastajibu alladhina yasma'un wal mauta yab'athuhum Allah in tad'uhum la yasma'u du'a'akum innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a idza wallaw mudbirin. Idan mutum ya mutu baya magana. Awala yarawna alla yarji'a ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala nafa'an. In mutum ya mutu in kai magana ba zai ji ba, ballantana ya amsa maka, in ma ya ji bai da ikon amsawa. Inda gaske ne annabi yana amsa sallamar wasu in an masa sallama, to wallahi farkon wanda annabi zai amsa ya amsa wa ƴarsa Fatima, ya amsa wa Sayyidina Ali. Ba su ne danginsa ba makusanta Ahlul Bait? In ku a cikin wanda ba makusantansa ba ne na jini amma makusantansa na addini, to zai amsa wa Abubakar, zai amsa wa Umar, zai amsa wa Uthman. In ku a iyalansa ne da zai amsa wa Aisha da a ɗakinta aka binne shi. Amma ba taɓa rawaitowa ya amsa waɗannan sallama ba, sai kai tukuru daga Afirka. Wallahi yadda ka rantse ka ce da wannan ka yadda wali ne, ni ma na rantse wallahi da wannan na yadda matsafi ne, matsafi ne. Akwai wani babban mutum a garin nan yake faɗar wannan ba tare da kama suna ba, duk manyan mutane ne a garin nan. Ina da channel ɗin ruwayar. Wani babban malamin mu ne ya gaya mu, ya ce wane ya ce masa, wane ya ce masa. Na daga cikin abin da ya ɗau hankalinsa da shi kuma ya gane cewa ƙarya ne, matsafi ne, lokacin da ya zo kabarin mahaifinsa ya tafi da shi. Bayan ya yi walawala, ya yi walawala, sai ya nuna masa wani waje, sai ya ga wata gona koriya shar da kayan alatu, sai ya ce wannan aljannar babanka kenan. To ba tare da kama suna ba, akwai mutanen da a manyan garin nan da wannan ya yaudare su. Wani daga cikin su kuma ya ce wallahi ni tun daga ranar na san wallahi yana tsafi, ba gaskiya ba ne. Ya za a mutum a duniya ya nuna maka wata lambu ya ce wai gona, wai aljannar babanka? In ba za ku daina faɗar ƙarerayin nan ba, ba za ku daina yaudaran mutane ba, to a juru zuwa rafi wata ran za a fasa tulu. Sai mun faɗa hatta waɗanda suke masa koran tsafin, wane ɗan koransa ne, wane ɗan koransa ne. Me yasa muna faɗa muna nanatawa? Me yasa za ku ga bokaye suna manna hotonsa? Me alaƙarsa da bokaye? Ku yi tambaya mana. Zai wahala ka samu bokan da babu hotonsa a jikin gidansa. Saboda me?
Ca ake mai asararu, me wai asararun ne? Me asararun ne? To matuƙar tsoho ba zai ji kunya hawa jaki ba, jaki kuma fa zai ji kunya ka da tsoho ba. Matukar za ku yi wa al'ummar musulmi ƙarya da damfara da ko wannan dan ku saci imaninsu, ku kai su ku baro da sunan karama, kamar yadda na faɗa wajen karatu biyu ko uku baya, wallahi summa tallahi suna koyan tsafi don su ruɗi mutane da sunan me? Karama. Waliye ne amma na shedan. Tsafi suke yi da sunan karama don su yaudari bayan Allah. Amma ba wata karama wallahi, ƙarya ne, rufa ida ne, tsafi ne. Irin karamar saharatu fir'auna ne kafin su tuba. Fa alqaw hibalahum wa isiyahum wa qalu bi izzati fir'auna inna lanahnu ghalibun. Suka jefa sandunan su da ita da igiyoyin su, suka ce da buwaye fir'auna zami nasara. Shine Allah ya ce fa idza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Sai ga sandunan da igiyoyin suna bayyana a idan mutane kamar suna tafiya. Har Annabi Musa sai da abin ya kama shi a zahiri yaga kamar sandar tafiya take yi, igiyar tafiya take, ta zama maciji. Amma Allah ya ce ƙarya ne, sihiri ne. Shine Allah ya ce ma ji'tum bihi sihiru, qala Musa ma ji'tum bihi sihiru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amal mufsidin. Abinda kuka zo da shi ɗin nan sihiri ne, kuma sai Allah ya lalata shi, sai Allah ya lalata shi. Da haka dai Ubangiji subhanahu wata'ala shine kadai masanin gaibu. Annabawa ba su san gaibu ba, mala'iku ba su san gaibu ba. Allah shi kadai ne yake zartar da kaddara, kuma ba wanda yake sanin me Allah ya zartar na kaddara in ba Allah ne ya faɗa ba. An gane ko? Sheikh Fauzan ya ce hadha min sha'anillahi, kaddara sha'anin Allah ce azza wa jalla mai girma da buwaya. Wa minal gaibi, kuma kaddara tana daga cikin gaibu, allazi la ya'lamuhu illa Allah, gaibin da ba wanda ya san shi sai Allah. Wala ya'lamuhu ghayruhu, wani Allah bai san gaibu ba. Lal mala'ika, har mala'iku, walal anbiya, har annabawa, wala ghayruhum, har waninsu. Wa afdalur rusuli, fiyayyen manzanni da shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wani wanda ya kai shi daraja. Yau in ka zo ka ce wani shehu ya san gaibu amma annabi bai sani ba, to ka nuna shehun ya fi annabi. Kamar yadda na ga wani yana faɗa cewa yo ai duk abin da Allah ya sani shehu ya sani, ai shehun shine Allah. Annabi waliyai suna sanin abin da annabawa ma ba su sani ba, haka suke faɗa. Waliyai suna sanin abin da me annabawa ma ba su sani ba. Don haka ne kenan waye babba, waye a gaba? Ko su faɗa ko kar su faɗa, a aqidar su waliyai gaba suke da annabawa. Maqamun nubuwati fi barzakhin fuwaiqar rasuli wa dunal wali, haka suka ce. In an je lahira ma, kamar yadda na ga wani yana faɗa jiya yana fasara diwani, wasu soki burutsu da aka ce wai shehu ya ce in an je lahira wai da annabi ya taho tare al'umma sai shi kuma zai tashi yana rerawa annabi diwani. Wai idan annabi ya juya ya kalle shi, duk wani hijabi za a yaye masa a lokacin. An gane ko? Ya ce wai da Shehu Tijjani da almajiransa za su tsaya wajen da ko annaba ba su isa su zo wajen ba. Wai wannan kafin ke ba shi ne san annabi. Waɗannan mutane masu ƙazamar masu Allah wannan san annabi da sunan addini. To mu dai a aƙidar ba wanda ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga farkon duniya ƙarshen ta. Allah bai wata halitta da ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kuma ba zai ba. Daka idan Allah ya ce annabi bai san abu ba, abin da yake so ya ce mana ba wanda zai san wannan abin. Da Allah ya turo mala'ika Jibril a hadisin Umar, hadisin Jibril, hadisin bainama nahnu julus, da Jibril ya zo ya tambayi annabi akhbirni anis sa'a, ga ya mun yaushe ne tashin alkiyama. Me annabi ya ce? Mal mas'ulu an hadi a'lamu min as-sa'ili, wanda yake tambayar bai fi mai tambayar sani ba. Mana annabi bai san tashin alkiyama ba.
Jibrilu bai san tashin alkiyama ba. Idan ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin manzannin mutane shine babba na ƙarshe. In ka ce Jibrilu a cikin manzannin mala'iku shine babba na ƙarshe, to sample Allah ya buga mana a cikin mala'iku duk wani wanda zaka faɗa ƙasan Jibrilu ne, to Jibrilun ya ce bai sani ba. A cikin mutane duk wani wanda zaka yi magana a kansa ƙasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ta fuskar falala, to shi ma bai sani ba. Kenan akwai wanda zai sani? Babu, an rufe. Wannan ita ce aqidar mu. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni ma ban sani ba, to wannan Allah ne kaɗai ya san shi. Ina fata an gane. To yanzu ga mafificin manzanni ya ƙuli yana cewa walau kuntu a'lamul ghaiba, da a ce na san gaibu, lastakthartu min alkhairi, da na fi haka yawan aikata alkhairi. Duk da manzon Allah ya ƙure malejin aikata alkhairi, amma ya ce duk da haka da na san gaibu da abin sai ya fi haka. Domin da na san gaibu to na san sallar da zan yi ta ƙarshe, daga ita ba zan sake ba, ita ce wacce daga ita Allah zai karɓi raina. To kaga ko wannan sallar da an mata tanadi na musamman, karatunta zai yi tsawo, ruku'unta zai yi tsawo, sujadarta za ta yi tsawo, za a kyautata ta domin ita ce ta ne ta ƙarshe. Amma manzo Allah bai san wace sallah zai yi ta ƙarshe ba, saboda sanin ranar mutuwa Allah ne kaɗai ya sani. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wata dai da ta san a ina ma za ta mutu, ballantana lokacin mutuwar. To in manzon Allah yana faɗa wannan, ina kuma wani shehi? Mu a wajen mu shehun shehun ne ya rufe magana, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Gaba ta 93, Imam Tahawi ya ce watta'ammuqu wan nazaru fi dhalika zari'atul khuzlani. Watta'ammuqu zurfafawa, wan nazaru da yin bincike, fi dhalika dan gano gaibu ko gano koyayyar kaddara, zari'atun hanya ce ilal khuzlani, ko zari'atul khuzlani hanya ce da take kai mutum zuwa ga tabewa. Da zarar ka ce zaka san me Allah ya ɓoye maka na gaibu, to ka kama hanyar tabewa. Domin farkon abin da zaka fara yi shine tsaface tsaface, dan da tsafi ne ake cewa an gano gaibu. Ka fara mu'amala da aljanu, yanka kaza, binna kaza, tona kaza, binna kaza. An gane ko? Sai su rinka cewa za su gaya maka me zai faru gobe, za su gaya maka da sa'a ko ba sa'a, za su gaya maka. To da ka fara wannan ka kama hanyar tabewa da lalacewa. Kuma fa ƙarya suke maka, dan su ma ɗin ba su sani ba, canke canke ne kawai. Wa darajatu tughyani wa sullamul hirmani, sannan tsani ne na kaiwa ga rasa rahamar Allah subhanahu wataala. Wa darajatu tughyani kuma matattakala ce ta wuce gona da iri. An gane? Da aka kar ka yadda wani ya ce zai duba ma, ƙarya yake, ƙarya zai duba ma. Idan yana iya dubowa ya fara dubawa kansa. Na naka, amma zai gano maka wani tauraron ka da kaza, ya dubo nasa mana. Zai gano ma tauraron ka da inda za ka yi arziki, kuma zai karɓi kuɗi a wajenka saboda rainin hankali. Ka gano naka tauraron man kai kuɗin, ba shi kenan ba? To amma sai ka rasa ma ya ake mutane da hankalin su wai ake gaya musu wannan magana suna yadda. Ba komai ba ne, duk mutumin da ya saki hanyar Allah bi gidaje yake zama, hankalinsa ba zai masa amfani ba. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ga hankalin amma ba zai masa amfani ba. Sai kaga ana gaya masa maganar da ko mahaukacin da ya warke a matakin farko ya kamata ya gane wannan ƙarya ce, amma shi yana takamar mai hankali ne amma bai gane ba. Saboda me? Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran ma lahu min nur, fama za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Allah ya tsare mu. Sheikh Fauzan ya ce hadha kalamun azimun, wannan magana ta Imam Tahawi magana ce babba. Ai at-ta'ammuqu fil qada'i wal qadari wa masailihi, zurfafa bincike cikin neman sanin kaddara da Allah ya zartar kuma ya ɓoye game da bayinsa, wa masailihi da mas'alolin da suke ɗamfare da kaddara, wa ishgalul waqti da shagaltar da lokaci, wan nafsi da rai, wal qalbi da zuciya wajen haka, mimma yurithu shukuka, yana daga abin da yake gadarwa da bawa shakka game da Allah. Shakka game da Allah. An gane ko?
Wa yukhazzilu anil amali, kuma yake tabar da mutum ya sa shi ya daina aiki. An gane ko? Fa hadha min al-la'ibi wal khuzlani, wannan kuma yana daga cikin wasa da tabewa ta bawa. Idan Allah ya so ya tabar da bawa, to sai ya dora shi akan irin wannan hanyar. Allah ka raba mu da tabewa. Yace idza khazzala Allahu al-abda, idan Allah ya tabar da bawa, shaghalahu fi hadhihi al-umur, sai shagaltar da shi cikin waɗannan lamurra. Kullun kana bincike binciken abin da ba za ka iya gano shi ba, kana duba duban abin da ba za ka iya ganin sa ba. To kaga wannan ɓata lokaci ne. A madadin ka tsaya kana binciken tauraron wane kaza ne ko kaza ne, ma'i ne, nari ne, hawa'i ne, wace tsiya ce, kai sallar wal haraka abi ya fi maka wannan. Ita ce za ta yi maka amfani, wancan ba zai maka amfani komai ba. Ka karanta qul huwallahu kafa ɗaya ya fi maka amfani saboda ka tsaya kana wannan bincike binciken banza. Duba ne cikin abin da ba za ka iya ganowa ba, busa ne a inda yake toka ce babu garwashi. Larabawa suka ce laqad asma'ata law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi. Laqad asma'ata, ƙoƙarin da kake yi ya ci a ce an ji, launa dai ta hayyan, inda wanda kake kira din mai rai ne, walakin sai dai inda matsalar take, la hayata liman tunadi, wanda kake kiran ba mai rai ba ne, in zaka shekara 1000 kana kiransa ba zai amsa ba. Ma'ana Larabawa ma a karin maganar su sun yarda da cewa matacce baya ne, baya ji bare ya amsa. Laqad asma'ata launa dai ta hayyan walakin la hayata liman tunadi. To haka nan mutum ya zo ya ta busa a cikin murhu, amma kuma murhun babu garwashin wuta a ciki, sai toka, wuta za ta kama. Shine mai mukama ya ce laqad istasmanta ya hadha za waramin wa nafakhta fi ghairi daramin. Kai busa a inda babu garwashi, ta yaya wuta za ta kama? Ba ta kama ba, sai dai toka ta ta tashi. To duk mutumin da ya ce zai binciko wani abu na gaibu, ɓata lokacinsa yake, bara yake a kufai. Ka san bara a kufai? Me kufai? Makabarta. To mutum ya je makabarta yana ta allazi waidi, za a ji shi? Bara kake a kufai, ma'ana kana bara a makabarta, ba sa ji, ba ruwansu. In ma sun ji, ba su da abin da za su baka. Kololuwa ka ce su baka abinci, su ma suna da abinci? Ba abin da suke da shi. To wannan duk bincike binciken bata lokaci ne da shiririta da aikin wofi da aikin banza. To da idan Allah yana so ya tabar da bawa, sai ya dora shi a wannan hanyar, ya sa shi ya ta aikin baban giwa, a baka kwando a ce ka je ka ɗebo ruwa. Kaga ayan haɗa ka da jan aiki, in zaka yi shekara miliyan ba za ka iya ɗebo ruwan ba, ɓata wa kanka lokaci kawai kake yi. Wa idza akrama Allahu al-abda, idan ku Allah yana so ya girmama bawa, shagalahu fi da'ati, sai ya shagaltar da shi cikin yi masa da'a. Ka fi damuwa da sallah, karatun Qur'ani, zikiri, neman ilimi, to Allah yana son ka da alheri, so yake girmama ka. Amma idan Allah baya son ka da alkhairi, to sai ya haɗa ka da neman tsafi da bokanci da kaza kaza, kai ta wahala, abin ba zai ci ba, maganar banza ce. Ina fata an gane. Waqtinamu waqtihi, kuma sai Allah ya baka damar ka amfana da lokacinka. To wannan Allah yana son ka da alkhairi. Kullum ba za a same ka kana aikin banza ba, daga sana'arka sai ibadarka sai abu mai amfani a rayuwarka. To duk mutumin da kaga kullum a cikin aiki yake, kuma aikin mai amfani, to Allah yana son sa da alkhairi. Ya so duniyan nan da ka zo kakkai mata zuwan banza, ka amfana da ita, domin lahira duk waɗannan lokutan da muke ɓatarwa a duniya da su fa za a yi mana hisabi. Lokacin da ka je kai sallah, shi kuma wancan ya tafi a irin wannan lokacin ya je wani sakarcin banza, duk lokacin za a lissafa muku. Za a gaya maka kai wani rana kaza ga watan kaza da daidai ƙarfe kaza da minti kaza kana masallaci, mala'iku sun yi record ga sunanka. Kai kuma wani rana kaza da watan kaza a daidai ƙarfe kaza kana can kana wata shiririta, mala'iku kuma sun ɗauka, kuma da wannan za a auna. To sai a ga wannan lokacin waye daga cikin ku ya amfana da shi, waye kuma ya asarar nasa. To idan Allah yana son ka da alkhairi, sai ya dora ka a hanyar moran lokacinka, amfana da lokacinka, domin ka yi ayyukan alkhairin da in ka je lahira su za a auna maka, su za a yi maka hisabi a kansu. Amma idan Allah baya nufin ka da alkhairi, to sai ya ɓata maka lokacinka, ya haɗa ka da wata wahala ta wahalar da kai a rayuwar duniya, wahalar da ba ta da amfani, aikin baban giwa. Fa nahanu lana hududun, Sheikh Fauzan ya ce to ku sani mu dai bayi muna da iyaka, la na ta'addaha, ba mu isa mu ketara ta ba. Ba wani wanda ya isa ya ƙetare me iyakarsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina da aka samu wani hatsabibin yaro ba Yahudi, ana ce da shi Ibnu Sayyad. Hatsabibi ne tunda aka haife shi ƙarami ya gallabi mutane. Hatsabibi ne, hatsabibi da ma'anar kalmar hatsabibanci. Kuma boka ne, yana tsafi. To shine sahabbai hankalinsu ya tashi, suka yawaita wa annabi tambaya akan wannan yaron. Yakan je daji wata gonar dabino ya shiga ya ta surutai irin na bokaye, irin hayaniyan nan da bokaye suke duk ya ta yi. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bari wata rana zan je in jiyo muku me yake. To shine wata sani ba ya shiga zuwa daidai yake, sai ya ji motsi kash, da na jiyo muku me yake faɗa, in na ji me yake faɗa to ni kuma zan tona muku asiransa. To amma da yake Allah ya so ya jarabci mutane da shi, sai Allah bai bari annabi ya gano shi ba. To shine da annabi ya je gabansa, sai annabi ya dunkule hannunsa ya masa haka, ya ce to an ce ka ce ka san gaibu, na riƙe wani abu a ciki, menene? Ko ba haka ba? Nan kuwa manzo Allah bai riƙe komai ba, iska ce kawai yayi haka, ya ce ga ya mun me a cikin hannuna. Sai ya ce dukh. Ita kalmar dukh din bai ce dukhan ba, amma rabi ce ta dukhan. Dukhan ana nufin hayaki, ma'ana ya kusa ya canka ya ce ba komai, iska ce, amma sai ya kasa. To shine sai manzo Allah ya ce ihsa fa innaka lan ta'duwa qadrak. Duk canke canken da zaka yi na banza baka isa ka ƙetare iyakar da Allah ya tsayar da kai ba. Da haka tuntuna akwai shedanu a duniya. Sayyidina Umar yayi ta cin burin ya kashe shi, ya ce manzo Allah kai min izini in je in kashe shi, shedani ne yana fitinan mutane. Sai annabi ya ce a'a, idan dujal din gaske ne kamar yadda kuke faɗa, to ko ka je kashe shi Allah ba zai barka ba, domin dujal din gaske Allah ya kaddara sai ya bayyana a ƙarshen duniya. In ku Allah ya kaddara abu zai faru a ƙarshen duniya, in duk mutanen farkon duniya suka taru su hana abin, ba zai hannu ba. Yace in kuma ba shine dujal din ba da kuke faɗa, to me dan kashe shi kuma me zai maka? Ma'ana dai manzo Allah ya hana Sayyidina Umar ya kashe shi. To a ƙarshe ya musulunta, amma a farkon al'amari ya ba wa mutane wahala, sai da manzo Allah ya bar duniya sannan ya musulunta. Ibnu Sayyad ake ce da shi, Ibnu Sayyad. Hadisansa suna nan a cikin Sahih Bukhari, ma'ana hadisan fitinarsa da labaransa, hadisin Sayyidina Umar da sauransu. Ina fata an gane. Kuma shi ma da kaciya aka haife shi. Da haka Sheikh Fauzan ya ce fallahu, shi dai Allah, ma kallafna bil bahsi fil qada'i wal qadari, bai dora mana mu binciko kaddararsa ba, Allah bai dora mana ba. Walakin kallafana bi itiqadi zalika, abin da ya dora mana shine mu yadda Allah yana da kaddara. Wa bil amali salih, kuma ya dora mana mu aiki nagari. Wa tarkil amali sayyi, kuma ya dora mana mu bar aikin banza. Kawai abin da Allah ya dora mana kenan. To kai abin da Allah ya dora maka, wanda bai dora maka ba fa ba ruwanka da shi, dan ba za ma ka iya yin sa ba ne. Da Allah ya san zaka iya sai ya dora maka. Duk abin da Allah bai dora maka ba, ya san ba za ka iya ba, domin la yukallifu Allahu nafsan illa, Allah baya dora wa rai sai abin da ya san za ta iya. To in kaga bai dora maka ba, ya san me ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Shine ya ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ukhruju min diyarikum ma fa'alu illa qalilun minhum. Da za mu ce su kashe kansu ko su fita daga gidajensu, ba za su iya ba, sai yan kaɗan ne za su iya. To shi yasa Allah bai dora maka ka kashe kanka ba dan imani. A'a, abin da ya ce kai dai ka bauta masa. An gane ko? Matashiya ta 94, Imam Tahawi ya ce fal hadara kullal hadari, dan haka ka shiga taitayinka matuƙar shiga taitayi, min zalika, daga shiga irin wannan gona, nazaran ko dai ta fuskar bincike, wa fikiran ko ta fuskar tunani, wa waswasatan ko ta fuskar saƙa zuci. Kada ka kuskura ce wai ka tashi bincike kake ka gano kaddara me zai faru gobe.
Shin wane da wane in sun yi aure akwai alheri, tauraron su ya haɗu ko bai haɗu ba, nari ne shi ko hawa'i ko ma'i? A hirɗinka da shiga wannan gona, ba ruwanka da ita. Kuma kamar yadda nake faɗa nake nanata, yanzu duk waɗannan bokayen sun bayyana a social media, suna nan suna cutar mutane, su sayar musu da zoben azurfa, su siyar da kaza, burji ne, wace tsiya ce duk. Yanzu shi wanda zai zo ya ce maka ai za a gano burjin wane da wane akwai arziki, tambaye shi da babansa da babarsa kan su aure wa ya duba musu? To auren da arziki ko babu? A to yadda ka yadda iyayenka suka yi aure haka kuma ya ba da arziki, kamar kowa ya haka, kamar kowa ya haka, haka Allah yake so a yi. Gaya mana wata rana da wani shehi aka duba wa babansa da babarsa kafin su yi aure kuma suka haife shi. Shi yanzu ya gano abin da iyayensa ba su gano ba, yanzu shi yake so ya dora mutane a kai. Kai ka san kawai damfara ce wallahi, ƙarya ne, ƙarya ne wallahi. Ba wani abin da za su gano, kuɗin ku kawai suke so. Ƙololuwar abin ba ku gane ba ne, kuɗin ku suke so. Lissafin a fili yake, duk mutumin da zai gano maka kaza wai na sirrin arziki ne kuma zai karɓi kuɗi a wajenka, to kai mahaukacin ina ne dan Allah? Da ƴan kuɗinka aljihunka wai zai gano maka wani abu kuma ka ɗau kuɗi ka bashi. Yayi maka wala wala dai shi yayi arziki. Kansa ya gano wa, ya gano kai dolo ne ya cuce ka. Shine kawai. Da haka duk annabawa sun yi rayuwarsu bisa ga imani da kaddara da yin riko da sabubba, amma babu bincike a cikin kaddara sirrin Allah. Me Allah ya ɓoye game da kaza, me Allah ya ɓoye game da kaza. Tabbas Allah ya ɓoye waɗansu abubuwa, tun da ya ɓoye su a bar su a ɓoye. Alama ce ta cewa babu amfani mu san su a gare mu, mu sanin bai da amfani a wajenmu. Kuma alama ce ta cewa in ma mun nemi mu sani ba za mu iya sani ba, domin da za mu iya da Allah ya ba mu, amma tun ya dora mana kai, to tunda bai dora mana ba ya nuna ba za mu iya ba, bisa ga ka'idar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To da ka ahir ɗinka da yin bincike ko tunani ko zancen zuci game da gano kaddara ko sirrin da ke ƙarƙashin kaddara. Sheikh Fauzan ya ce ai ihzar min hadhihi al-umuri, abin da Imam Tahawi yake nufi ka kiyaye waɗannan al'amura, wan nazara fi hadhihi al-umuri, kuma ka kiyaye yin bincike game da waɗannan al'amura, wat tafkira fiha, da yin dogon tunani cikin su, wal waswasati, da zancen zuci, wa hiya taraddudu, shine kai kawo wa shakku da kokonto. Ai utruk hadhihi al-umura, ka rabu da waɗannan lamurra, wa sudda hadha al-baba aslan, ka toshe wannan ƙofar ma tun asali, kakka shige ta, kakkan ma ne muka buɗe ta. Matashiya ta 95, qauluhu fa inna Allaha ta'ala tawa ilmal qadari an anamihi. Haƙiƙa Allah ɗawa ya naɗe ilmal qadari, ilmin sanin ƙaddara, an anamihi, daga bayinsa. An gane ko? Allah ya naɗe ilimin ƙaddara, sanin ƙaddara ga bayinsa, bayi ba za su san ƙaddara ba. Allah ya ɓoye musu wannan. To shine Sheikh Fauzan ya ce hadha ta'kidul lima sabaqa, wannan nan nagazance ne akan abin da ya gabata. Ai alqadaru sirrullahi ta'ala, da Imam Tahawi a matashiya ta 91 ya ce alqadaru sirrullahi ta'ala fi khalqihi, ita kaddara sirrin Allah ne a cikin bayi, ba mai sani. To da haka sai ya sake mai inna Allah an anami, Allah ya ɓoye ko ya nannade ilimin sanin kaddara daga bayinsa. Da haka ya ce ɗawa, ma'anar kalmar ɗawa ɗin nan ai akhfa, ya ɓoye, domin yana daga cikin hanyar da ake bi wajen ɓoye abu shine me? Nannaɗewa. Da haka a ɗayyu nannaɗewa kenan. Yawma naɗuwi sama'a ka ɗayyi sijilli lil kutubi ko lil kitabi a wata ƙira'a. Da haka ɗawa bi ma'ana akhfa, ya ɓoye. Da haka fatawallahu hadhihi al-ma'lumati an khalqihi, Allah ya nade waɗannan ilmummuka gabaran halittarsa, li'annahu laysa lahum fiha maslaha, domin ba su da wani amfani in sun san shi, ba ma za su iya sanin ba, amfanin kuma ba alheri ba ne a tattare da su. Da haka bai da amfani, bai da ma'anar ka sani. Kenan wannan ya nuna maka akwai ilimin da bai da amfani a gare ka, to kakka bata wa kanka lokaci wajen neman sa, domin bai da amfani. Abin nufi ba za ma ka san shi ba, abin nufi in ka sani kuma zai amfane ka ba, cutar da kai zai.
Kamar ilimin tsafi ne. Allah ya ce fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Suna koyan abin da sai dai cuce su ne, ba zai amfane su ba. Shi amfanin ilimi, in ka san shi, yayi me? Ya amfane ka, yayi maka amfani. To duk abin da in ka san shi cutar da kai zai yi, bai da amfani ka san shi. Yanzu in ka san kaddarar gobe za ka mutu, me amfanin hakan a gare ka? Babu, babu, wallahi babu, babu. Saboda tayarwa da kanka hankali za ka yi, kuma baka isa ka canja ba in abin gaske ne. In ka san gobe za ka mutu da ƙarfe 10, kuma tabbas hakan ne, mutuwar za ka yi ƙarfe 10, to me amfanin sanin? Baka isa dai ka canja alƙawarin ba, dole sai ka mutu a lokacin. To ƙarshe ta da hankalin kanka za ka yi, ka tashi hankalin wasu, ka rikita wasu, kuma mutuwar sai ta fi maka wahala. Saboda sanin bala'i kan ya zo ya fi me? Ya fi bala'in. Wani lokaci gwanda bala'i ya zo baka san shi ba, amma in ka san shi to ba zaman lafiya ba ne. Alƙiyama da Allah ya hana mu saninta, ai dan ya tausaya mana ne. In muka san lokacinta, ai ba za mu zauna lafiya ba. Shi yasa manzo Allah ya ce duk ranar Alhamis da daddare, duk wata halittar Allah da ka sani hankalinta a tashe yake, banda mutum da aljan. Ba wai fa sani suka yi ba, zato suke yi ko gobe ce juma'ar da za a tashi alkiyama. Hatta tumakai duk hankalinsu tashe yake. Daren Alhamis ba sa bacci, da daren Juma'a, ranar Alhamis kenan. Saboda me? Saboda zato ma fa ba tabbas ba. To ina ga in an san tabbas ne? In an san tabbas ne, wa zai zauna lafiya? Da an fito sallah zuwa ce gobe ce fa, gobe ce fa, ba magana, ba wanda zai kula kowa, kowa ta kansa yake. Allah Allah kake, kila wani abin baka gama rabarwa baka je ka rabar, wata wasiya baka gama rubuta baka je ka rubuta, wani bashin baka biya ba nema kake a guje ka game shi ka bashi. Kowa hankalinsa shi kuma yana ba zai karɓa ba, dan shi ma a je can ka tafi mar da lada. Haka za a yi ta gwabso, ba za a zauna lafiya ba, za a zauna lafiya ba. Da haka da yawan abubuwan da Allah ya ɓoye mana alheri ne a gare mu, musamman na gaibu da ƙaddara. Da haka sanin su ba yi da amfani a gare mu kwata-kwata, rashin sanin su ya fi sanin su alhairi a tattare da mu. Amma za ka ga abin mamaki, wasu har zuwa nema suke yi. Ni na san mutumin da ya ɗauki kuɗi kusan sama da shekara 20 baya, kuɗi 300,000 na wancan lokacin, tun 90s ba a shiga 2000 ba, kaga yanzu wajen ma aka ce min ya tafi ƙasashen Afirka wai nemo tsafi. A cikin su faɗi masu wannan, ya tashi daga nan ya shiga Nijar, ya shiga wata ƙasa ce, ya shiga wata ƙasa ce. Wallahi wani lokaci har wajen arna suke zuwa neman tsafi, sai a ce laƙani, dan ya dawo a ce shehu ne, ya zo ya ta ci da buguzun, ya ta halakar da mutane, ya ta karɓa kuɗinsu. Irin yadda ka san ɗan kasuwa zai sa oda ko ya tafi Kwatano ya je ya oda kaya, shi ma haka ya tafi ya je ya samo tsafi, ya zo ya cuci jahilai. Mata su rinka zuwa, manyan masu kuɗi marasa aƙida, marasa hankali ma su rinka zuwa, masu mulki ma marasa aƙida, marasa hankali ma su rinka zuwa. Kana shugaban ƙasa ko kana gwamna ko kana sanata, wai ka zo wajen wani talakan banza, Allah na tuba, boka a ƙauye, wai ya baka sa'a. Yana ba da sa'a ya zauna a ƙauye? Ya taho birni mana. Akwai sa'ar da tafi ya zo birni? Ƙauyuka dai irin namu na Najeriya, da ma ƙauyen wata ƙasa ne inda zaka samu ƙauye yana da rai, duk abin da yake a birni shi ma akwai a ƙauye. Amma ƙauyukan mu yanzu duk a bushe suke, birnin ne da ɗan gwanda-gwanda. To amma shi yana zaune a birni, wai shi zai ba a ƙauye, wai kuma yake ba da sa'a. Ai babbar sa'a sai ya taho birni, kuma bai zo birnin ba. Amma kai Allah ya girmama ka, ya mutunta ka, ya ɗau kujera mai kima ya baka, a madadin ka risina ga Allah, ka gode wa Allah, ka san cewa shine mai bayarwa. Amma ka tafi kana wani kama kaman banza, a haɗa ka da wani murtikeken zoben banza, duk ya cinye ma hannu, ya koɗan ma da fata, ba ka iya lankwasa ɗan yatsanka, wai wani zobe ne mai hatimi, tun daga nan zuwa nan duk ya cinye hannu. Duk an maka wani rubutun banza, lambobin Larabci ne fa, da yake kawai sauna ne kira mana shashasha. Uku ce ta Larabci, in ta ɗaga sama uku ce, in ta kifa kamar manjagara, sai a yi maka ita a kafe. Can a yi maka zero ne fa na Larabci, tayan mota, amma sai a yi masa kamar zubin kwai.
Gaba ya ɗan yi tsini, ƙasa ya yi faɗi. Za a ce maka wai wannan hatimin Annabi Suleiman ne. Wa ya ga Annabi Suleiman a ga hatimin nasa? Bai isa ya gaya maka rabon Suleiman da duniya ba fa. Dubunnan shekaru ne ba na wasa ba zaban Suleiman da duniya. To wani gidan tarihi ne ya riƙe hatimin Annabi Suleiman? Wanda su kansa aljanu da suke tutiyar sun san gaibu, da Allah ya soye musu jarabawa ta wulakanci da kaskanci, sai Allah madaukakin sarki ya sa Annabi Suleiman ya hora su. Suleiman kawai ya ce ga wani fili nan so nake a gina mun birni, amma a lokaci kaza kar a wuce. To su kuma aljanu lokacin da Suleimani yake da rai ba wanda suke tsoro a duniya kamar Annabi Suleiman. Allah ya bashi kwarjini kuma ya bashi ikon juya su. Duk girman ifritin aljani Annabi Suleiman zai sa a kamo shi a zane shi kuma a ɗaure shi. To da haka Annabi Suleiman ya zo ya tsaya akan aljanu da sandarsa kwagiri. Su kuma aljanu sun cika duniya suna cewa ai Suleimani da kuke gani ban gishiri in ba kaman da muke da shi, mu ma muna dan sa shi wani abu ne yana yi, mu ma muke masa. To shine sai Allah ya sa Suleimanin ya hora su. Suleimanu ya tsaya ya kafe da sandarsa a gaban su. Ashe tuni ma ya mutu, Allah ya ɗauran sa. Su kuma daidai da su ɗaga kai ma ba sa iyawa saboda Suleimani yana tsaye, saboda tsoronsa da suke yi. To shine Allah madaukakin sarki ya ce falamma qadaina alaihi almauta, yayin da muka tashi karɓar ran Sulaiman, muka karɓi ransa yana tsaye a kansu, ma dallahu ala mauti, ba wanda ya nuna illa sai wata dabbar ƙasa ta akulu min sa'ata, wata ta cinye sandarsa, ita ce ga har sai da gara ta cinye sannan iska ta kaɗa shi, sannan ya faɗi, sannan aka san ya mutu. Ka san sanda dai irin wacce ake yin kwagiri da ita, ba ruɓa-ruɓar sanda ba ce, mai kyau ce, ba wacce gara take cinye ta da sauƙi ba ce, sai an ɗau lokaci, ko ba haka ba? To sannan ita kanta garar kan ta ci abu har ya lalace tana ɗaukar lokaci, ba lokaci kaɗan gara take ɗauka kafin ta cinye katako ba. Allah Maɗaukakin sarki ce falamma karra, yayin da iska ta kaɗa Sulaimanu, sandarsa kuma ta cinye, gara ta cinye ta, sai ya faɗi rigija. Tabayyanatil jinnu, sai asirin aljanu ya tono. Allau kanu ya'lamuna al-ghaiba, inda da gasken sun san gaibu, ma labisu fil azabil muhin, da ba su zauna cikin wannan wulakancin ba. To tun daga nan Allah ya wa aljanu tonan silili. Duk wanda kaga yana ɗaukar cewa aljani ya san gaibu, to jahili ne, bai san kissar zaman Annabi Sulaiman da aljanu ba. Aljanu ba su san gaibu ba. Kuma duk wani bokan duniya a yau, ko na musulmi ko na kirista, ba wai musulmi ba, bokan musulmi, dan boka ba musulmi ba ne, amma akwai bokan da yake kilemin shi musulmi ne, amma ƙarya ne, ba musulmi ba ne. Ba boka musulmi, duk boka arne ne. Ko bokan arna, dukkaninsu iyayen gidansu aljanu ne. Dukkaninsu iyayen gidansu aljanu ne. Su suke gaya musu wani abin dan su ruɗi mutane, saboda su kuma aljanu suna da saurin tafiya, su ne mana leƙen asiri. Aljani yana rayuwa da kai a ɗakin ka baka sani ba. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haisu la tarawnahum. Suna ganin ku, ku ne ba ku ganin su. Manzo Allah ce inna shaytana yajri min ibn adam majra dam. Shaytan yana shiga jikin dan adam yayi gudu yayi yawo kamar yadda jininka yake yawo a jikinka, ba inda ba zai iya shiga ba a jikinka. Haka yanzu nan aljani zai iya leƙo uwar hanjinka ya gaya wa boka cewa dan wake kaci. Kai kuma idan boka ya ce maka dan wake kaci, sai ka ya aka ya gani, kila uwar daka kaci saboda ruwa kar a gani. To aljani ne ya leƙo ya zo ya gaya masa. Shi kuma suna ban gishiri in baka manda da aljanin. Aljanin yana sa shi wani abu, shi ma kuma yana masa wani abu. To wannan ba sanin gaibu ba ne. Ba dan waken ka ci ba, matarka bata san ka ci san dan wake ba, ba ita ta dafa ba. Me abin mamakin a ciki? Babu, babu. To amma duk abin da suke so shine ka ga girman su, ka mutunta su, ka ɗau wani haƙƙi na Allah ka ba su. In ma shehi ne ya je ya koyo tsafi, kololuwar abin da yake so ya kai kenan. A ce in shehu ba dama, duk ɗan kuɗinka in ka samu ka zo ka bashi. Ci ma zaune zaune gari banza, ya ci da gumin mutane, shine kawai, ba wani abu sama da wannan.
Kai ka tafi kasuwa, shi bai da rumfa a kasuwa, kuma bai da zuciyar kasuwancin. Kai kana da zuciyar nema, shi zuciyarsa ta mutu. Da haka kai kuma da yake baka da wayo, ka je ka sha wahala, ka wuni kana dako, ka zo ya baka sa'a. Ta me? Ga babbar sa'a Allah ya baka da dantsanka da lafiyarka da komai, zaka je ka nemi guminka. Akwai sa'ar da tafi wannan? To wannan shine. Da haka ana nan ana nan sai ya shata maka magana, ba za ka ce a'a ba, saboda ai yana kaza, shehu in aka bata masa zai kaza, in aka bata masa za a gaba daɗi, in aka za a gaba daɗi. Kala rawi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce wani shehi ne a unguwarsu ake masa bauta, wai ake cewa wai wani wai ba a haɗa ido da shi, kuma ba a ganin da ƙasa, ya ce kan kwana, ko ba haka ba? Ba dai ƙarshe ba kenan. Ya ce na cire hular tasa, na buga masa kayansa da ƙasa, na taka, na ce kan kwana, ce kuma ga nan na yawo. Ai maganar banza ce, aikin bir in ji tusa. Waye isa ya kashe wani in ba Allah ba? Waye ke raya in ba Allah ba? Wa zai azurta in ba Allah ba? Wa zai talauta in ba Allah ba? Amma kawai mutane duk ku ɗauki haƙƙin Allah ku ba mutane ƴan uwanku su wahal da ku, ku wahal da kanku, ku rinƙa yi wa Allah shirka. Ba kwa jin kunyar Allah da shi ya halicce ku, ya samar da ku daga babu, ya halicci iyayenku, ya saukan muku da ruwa daga sama, ya fitar muku da abinci da ku da dabbobinku, ya ba ku aminci daga tsoro, yayi muku kaza, yayi muku kaza, yayi muku kaza. Amma saboda tsabar rashin adalci, kawai ka zo ka kalli wani katoto ka ce wai shi ma Allah ne, wai shi ma duk abin da Allah yake yana iya yi. Mutum ya fito ta mafitsara yana kashi, cikinsa yana lalacewa, in ya ci ɗan wake ko ya ci dambu ko ya ci ƙosai ko ya ci alala, kamar yadda cikin kowa zai iya murɗawa. Amma saboda ba kunya ba tsoron Allah, ka ce wai Allah ne wannan. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna uluwan kabira. Wani bawan Allah ya zo ya same ni a masallacin tarawih wannan juma'a, bayan mun yi da sallah. Na san shi, tsohon mai kiɗan mandiri ne. Na je muka gaisa, ya ce malam, wallahi abin da kake faɗa ɗin nan gaskiya ne, muna tare da kai. Ya ce na je wajen wani shehi, ya gaya min sunansu, wai ya je su taimake shi, bikin yarsa za a yi. Amma sai ya ce musu gaskiya fa ni shehu ba Allah ba ne. Wai sai aka ce bai da kunya, ba za a taimake shi ba. Kawai wai ya ce shehu ba Allah ba ne, bai da kunya. To kenan cewa shehu Allah ne shine me? Kunya? Abinda wani ya fito ya faɗa, ya ce in ka ce shehu Barhama Allah ne, to kai jahili ne, in kuma ka ce ba Allah ba ne, kai kafiri ne. A'a. Kuma ba wani shehi fa da ya fito ya ce a'a. Wani babban shehi a garin ne yake gaya min, ya ce ba yadda ban yi ba malam. Ka san wato abin ne sai baka mamaki, munafurci ne zunzurutu. Wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna. Wani lokaci in suka zo suna kunsa mana maganganu muna ji. Yace wallahi malam, ba yadda ban yi ba mu haɗa kai a je ai maganin yaron nan, sun ki ba mu haɗin kai da shi da ƴan ɗan anti. Kaga sai ahli sunna ne fa suka tashi daga garin nan suka tafi har garin su ɗan anti dan su yi me muƙabala da shi. Shi ma aka yi masa waya aka ce kai yayi, ai yana da magabata. Haka ya ce, ya ce yana da magabata, an ce kai yayi muƙabala. To idan ba za ku hana su su zagi Allah ba, mu sai ku ce mu shiru mu daina musu magana? Ai ba zai yiwu ba, ai ba zai yiwu ba. Kuma an yi magana ku ce ba tare kuke da su ba, kuma duk abin da za a yi na a daƙile abin nasu kun ƙi ku bari, ku ba za ku yi ba. Su sun ce ma ku zo ku zauna ku tattauna da su, su nuna muku daga ɗariƙa wannan abin yake, kun ƙi yadda. Ɗan anti sau nawa a Ƙibla FM ya ce duk wanda yake rawar ƙafa da sunan sufanci ya fito ya ce wannan abin da suke yi ba a kansa shehu yake ba, ya gani in akwai mai kasada. Haka ya ce, in akwai wanda zai yi kasada ya fito. Amma ba su fito ba. An yi magana ce shehu bai koyar da a baka dai sani ba, jahili ne kai, ko kuma na koyewa kake. Allah ya tunda ya ce annabi Allah ne, sai kuma ya ce shi annabi ne, to me yake nufi kenan? Shi Allah ne.
An ce in musiba ta kira ta kama ka, kira sunan shehu. Waye in musiba ta kira ka zaka kira shi? To yanzu ka mai da shehu me? Allah. Duk wanda in musiba ta kama ka zaka kira shi, ya zama Allah. In dai cikin abin da ba mai iyawa ne sai Allah, to ka mai da shi Allah, ba sai ka ce masa ma Allah ba, domin ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi. Kamar ka je ne kai wa mutum sujada, yanzu sai an ce ka ɗauke shi Allah? Sai an ce ka ɗauke shi abin bauta? Sujada wa ake wa? Allah. Duk wanda kai wa, to ka ɗauki haƙƙin Allah ne ka bashi. Yanzu a wajenka kamar Allah yake a aikace, ko da baka faɗa a magance ba. Ina fata an gane. Da haka dai Imam Tahawi yake cewa Allah madaukakin sarki ya ɓoye wa bayinsa sanin ƙaddara. Matashiya ta 96 ya ce wa nahahum an maramihi, kuma ya hana bayi bincike akan ƙaddara. Bayan ya ɓoye musu ita, kuma ya hana su binciko ta. Sheikh Fauzan ya ce ai an maramil qadari, Allah ya hana bayi neman ƙaddara da bincike akanta, ai an yabhathu fihi, ya hana su yi bincike game da ita. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama ghadiba, yayi fushi, lamma ra'a sahabata, lokacin da yaga sahabbai yatasaaluna fi hadha, suna yi wa kansu junan su tambayoyi akan kaddara. Me yasa Allah ya kaza? To me yasa Allah ya kaza? Kaga wannan bincike ne akan me? Kaddara. To shi Allah ba a yi masa wannan, domin ya rufe ƙofar, ya ce la yusalu amma yaf'alu. Ba a tambayar Allah a ce dan me akan abin da ya aikata. Da ka fara wannan tambayar, to kaddara kake nema, bincike kake akan kaddara, wannan kuma haramun ne. To shine lokacin da annabi ya ga sahabbai suna yi, faqala, sai ya ce abi hadha umirtum, da wannan aka umarce ku ne? Am li hadha khuliqtum, ko dan wannan aka halice ku ne? Hadisin Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad da Ibn Majah, hadisi mai lamba ta 85 cikin Sunan na Ibn Majah. An gane ko? Da haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga sahabbai suna tambaya akan kaddara, wai me yasa Allah ya kaza ne? Wai me yasa abu kaza yake faruwa ne? Wai kaza. Sai ya ce bi hadha umirtum am bi hadha khuliqtum am li hadha khuliqtum, da wannan aka umarce ku ko dan haka aka halice ku? Ba wanda aka halice ka ka zo ka tambayi Allah dan me ya halicci kaza, ina ruwanka? Abin da ya ce ka zo duniya ka bauta masa, bauta ita ce abin da ya kawo ka dan ita. Amma ka tsaya kana tambayar dan me Allah ya kuda, dan me Allah ya sauro, ina ruwanka? Ba ruwanka da shi. A lahira ba za a tambaye ka sababin halittar kuda ko sauro ba, amma za a tambaye ka imaninka, za a tambaye ka sallarka, azuminka, zakkarka, aikin hajjinka. To wannan shine abin da yafi kamata ka mayar da hankali, bal ya wajaba. An gane ko? Matashiya ta 97, Imam Tahawi ya ce kama qala ta'ala fi kitabihi, kamar yadda Allah mai girma da buwaya ya faɗa a littafinsa, la yus'alu amma yaf'alu, ba a tambayar Allah akan abin da yake aikatawa, wahum su bayi yus'alu, su ake tambaya. Kai kan yanzu idan kai abu za a ce me yasa kai kaza, amma shi Allah in yayi abu ba a ce masa me yasa kai, ya fi ƙarfin wannan tambaya. An gane ko? Ba wai Allah babanka akwai ƙarfin kai masa ita, ko ba haka ba? Duk wani wanda kake jin nauyi akwai tambayar da baka iya masa. To Allah shi yafi kamata a ji nauyi, shi ne mafi girman dukkan wani mai girma. Da haka shi Allah ba a yi masa tambaya, amma bayi duk girman su ba su wuce a tambaye su ba. Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilm wama kunna ghaibin waqifuhum innahum mas'ulun. Duk bayi sai an tambaye su. Annabawa kansu ba su wuce tambaya ba, Allah zai tutse su a lahira ya musu tambaya. Manzanni Allah zai musu tambaya. Duk wani sarki za a yi masa tambaya. Yo ko a duniya ma nan, ko shugaban ƙasa wani lokaci yakan amsa tambayar EFCC in ya zama murabus, ma'ana in ya gama aiki ƙarshe kenan. Gwamnoni duk in sun gama aiki ba su gagara, me take sunan abin, ICPC, EFCC, duk su gayyace su tambaye su ba, ba su wuce ba. Amma Allah ne ya fi ƙarfin tambaya, ya fi ƙarfin interrogation. Amma duk wata halitta da ka sani ba wanda ya wuce a tsayar da shi a tambaye shi dan me kai kaza, me yasa za ka yi kaza. Sai dai kila a wani lokaci a ɗaga maka ƙafa, yanzu kan ba ai maka tambaya ba, amma fa akwai lokacin da baka wuce a tsayar da kai a tambaye ka ba. In ma a duniya ka tsira daga tambayar duniya, Baka tsira daga tambayar mala'iku a kabari ba. Duk wani ɗan adam da aka sashi a kabari, manzo Allah ya ce sai mala'iku sun zo sun ce: "Man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka?" Waye ubangijinka, me addininka, kuma wani annabi aka aiko maka? To amma Allah ya wuce haka. Sheikh Fauzan ya ce anta la tas'alullaha ko la tas'alillaha, kai ɗan adam baka isa ka tambayi Allah ba, wala tunaqishuhu, baka isa kai ja'in ja da shi ba, an af'alihi, game da ayyukansa, wa qada'ihi, da hukuncinsa, wa qadarihi, da zartawarsa. Ta'addab ma Allah, lallai ka zama mai ladabi ga Allah, domin irin wannan tambayoyi alamomi ne na rashin mai ladabi. Li'annaka abdun, domin kai bawa ne. Fala tatadakhal, kada kai kutse, fi shu'unihi jalla wa ala, cikin al'amuran Allah mai girma da buwaya. Fallahu la yus'alu amma yaf'alu, shi Allah ba a tambaye sa akan abin da yake yi. Li'anna Allah la yaf'alu shay'an illa li hikima, saboda Allah dai baya abu sai da hikima. Wal hikmatu, ita ko hikimar, qad tazharu, za ta iya bayyana, wa qad takhfa alaina, za kuma ta iya boyuwa a gare mu. Abin da ya zama wajibi mu sani shine duk abin da Allah ya yi akwai hikima, ko mun sani ko ba mu sani ba, domin Allah mai hikima ne. Mai hikima baya yi sai da hikima. Daka duk wata halitta da kaga Allah ya yi a duniya akwai hikima halittarta. Kai ne kake ganin kamar ba ta da amfani, amma a wajen Allah tana da amfani. An gane ko? Hatta canjawar yanayin nan da kuke gani duk yana da amfani. Yanzu wani lokaci ana zaune kawai sai kaga gari ya rincaɓe da hazo, sai ka rasa to wai shi wannan ƙurar me amfaninta ne, duk ta zo ta mai da gashin mutane furfura furfura. Amma akwai hikima. Ka tambayi manoma, in ba wannan hazan ba za ka ci alkama ba. Ita alkama ruwan sama ba shi yake nunar da ita ba, wannan hazan shi yake nunar da alkama. Ita kuma wannan alkamar da kake gani, in kai lafiyar kalau kana iya cin kowane abu, to akwai marasa lafiyar da su ba za su rayu irin alkama. Idan yanzu kana da ciwon siga, ba za ka zo ka ci shinkafa irin yadda kowa ke cin shinkafa ba, ka ci masara irin yadda kowa ke cin masara ba. Ita ce abinci irin waɗannan mutanen su kuma. Shi kaga hazo da Allah yake kawo shi, wani ya ta tsaki, shi hazo ya zo ya dame shi, shi kaza shi kaza, yana da hikima. Abincin wasu ake ginawa da shi. To haka nan hatta ƙwarin nan da kake gani yanzu, idan ka ɗauki sauro kaɗai da muke ganin ya addabe mu ya dame mu, yanzu da Allah zai ɗauke sauro daga duniya, mutanen da za su rasa sana'a suna da yawa. Samar da sauro kaɗansa empowerment ne wallahi. Yanzu kai ka isa ka faɗi nau'in adadin maganin sauro? Yanzu da za a zaunar da kai a ce karanta mana adadin magungunan sauro, nawa ka sani? Suna da yawa. To duk sana'a wasu ce, kuma sauran ne ya samar da ita. Da ba sauran, ina maganan maganin sauran? Yanzu wannan raga-ragar da ake net, in ba sauro me za a yi da ita? Wannan igiyar lekon, wannan na hayakin, in ba sauran me za a yi da shi? Waɗannan na feshe-feshen ga su nan iri daban-daban, in babu sauran me za a yi da su? Empowerment ne. Kai sauran nan da kake gani, inda babu shi, masu kemis da yawa rufewa za su. Ko ka san cewa idan lokacin damuna ya zo, lokacin sauro, masu kemis har wanda ba su da ƙarfin jari neman rance suke su sayo kaya saboda lokacin samuwa yayi? Amma ka zo kana tambayar Allah baka san hikimar sauro ba, wannan ba hikima ba ce? Hikima ce. Hikimar empowerment kada in ka ɗauka ƙwaro ɗaya, idan Allah ya halicce shi zai ba dubban mutane sana'a da shi, wanda in babu ƙwaron wannan sana'a ta tashi daga aiki, ba ta da lokaci, ba za ta yi amfani ba, ba za ta yi amfani ba. Ballantana kuma wannan sauran da kake gani yana wa Allah ayyuka da dama wanda kai baka sani ba, da dama. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Ka san tantiran mutane nawa Allah ya kashe da sauro? Akwai mutumin da kai baka, in ya zalunce ka, kai baka isa ka je inda yake ba ma, ballantana karama, ba kuma kotun da zaka iya kai shi. Amma idan Allah yana so ya maka maganin sa, sauro ɗaya zai tura ta wundansa, in ya cije shi an gama magana, shikenan. In ya haɗa shi da wata cutar, to Allah ya isan ka anan za ta fito. Haka Allah yana da rundunan mayaka da yawa, ba sai mutane ba. Shi yasa kafirin zamanin Annabi Ibrahim, Namruz, wanda cikin tarihin manyan kafirin duniya ana sa shi a sahun farko, in bai zama na biyu ba baya zuwa na uku.
Amma da sauro Allah ya kashe shi. Da sauro Allah ya kashe shi. Allah ya sa sauro ya shiga hancinsa, a wani ƙaunin aka ce ya shiga kunnensa. Shi yana ganin ya isa, yana zalunci, yana abin da ya ga dama, mai ƙarfi sai Allah ya isa. Wanda ya kashe ya kasu, wanda ya raya ya rayu. Amma da Allah ya tashi wulaƙanta shi kuma ya tashi ya kaskantar da shi, tunda mutane ya gagare su ba za su iya ba, to wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Ba wanda ya san iyakar rundunar Allah sai shi. Kawai sai ya tura masa sauro ƙwaya ɗaya ƙwallin ƙwal, sai sauron ya shiga ta hancinsa ko ta kunnensa. Ana sauro zai fito, sauro ya ƙi fitowa, kuma sauron ya ƙi mutuwa. Idan ya shiru, sauro ya fara guru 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 a kansa. In ya tashi, sauro sai ya shiru. Kwana ɗaya, kwana biyu, a fesa wancan, a shaƙa wancan, sauro ya ƙi fita. Sai da ta kai yadda malaman tarihi suka ce baya iya jin daɗi sai amare shi. Talakawan da ya daɗe yana musu yana layi suna daurawa sai sun wannan ya da biyu, shi yana ganin magani ake masa, shi ko talaka fansa yake yi. Fawo ya kalla masa mari ya wuce. Da haka da haka har sai da kan nasa ya riɓe, sannan Allah ya kashe shi a haka. Da haka Allah subhanahu wataala abun tsoro ne, abu Allah lafiya a zauna lafiya. Da haka Ubangiji duk abin da yana da hikima, wa qad takhfa alaina, duk da wani lokaci mu ba za mu iya gano hikimar ba saboda gajan tunaninmu da kuma gazawar mu ta fuskar ilimi. Fa nu'mina bi anna Allah la yaf'alu shay'an abathan. Da haka abin da ya zama wajibi akan mu, mu yarda cewa Allah baya abu baya da manufa. Duk abin da Allah yayi yana da manufa, baya yi dan wargi. Inna ma yaf'aluhu li hikma, Ubangiji duk abin da yayi yana yin sa ne da hikima, sawa'an zaharat lana aw lam tazhar. Babu bambanci hikimar ta bayyana gare mu ko bata bayyana ba, duk mu yadda cewa akwai hikimar. Fal insanu mas'ulun an amalihi, duk wani dan adam sai an masa tambaya akan aikinsa, amma laysa mas'ulan an a'malillahi, ba za a yi masa tambaya akan ayyukan Allah ba. Fa'atani bima anta mas'ulun anhu yawm al-qiyama, ka damu da abin da za a yi maka tambaya akan sa ranar tashin alkiyama, wa huwa amaluka, wanda shine ayyukanka. Fa alal abdi taslimu lillah, abin da ya zama wajibi akan bawa shine ya sallama wa Allah. To dole mu hakura mu tsaya nan, duk da dai ba matashiya bace mai daɗin tashi, amma dai insha Allah idan mun zo sai mu ɗan yi wa kanmu bita baya sai kuma mu ɗora. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.